Yanda ake amfani da PT strip, wato pregnancy test strip, da kuma abubuwan da za su iya canja sakamakon, wato a yi gwajin ya nuna akwai ciki bayan babu ciki, ko kuma ya nuna babu ciki bayan akwai ciki. So abu na farko da ya kamata ku sani shine shi dai urine pregnancy test, wato gwajin ciki wanda ake amfani da fitsari wanda ake a gida, yana nuna ciki ne idan aka samu cikin ya haura kwana 10 ko kuma kwana 14, ko kuma idan aka samu mace ta kai lokacin da take jiran al'adanta kuma al'adan bai zo ba. To duk idan aka yi wannan gwajin na fitsari zai iya nuna akwai ciki ko kuma babu. Shi dai PT strip kala-kala ne, kuma kowanne da yanda yake nuna sakamakon shi. So kafin mu shiga cikin zallar bayanin mu, ya kamata mu yi magana kan HCG, wani hormone ne wanda ake kerawa a jikin mace yayin da ta ɗauki ciki. So shi wannan HCG ɗin, idan aka fara kera shi lokacin da mace ta ɗauki ciki, za a iya samun shi a fitsarin mace. Shi yasa ake amfani da fitsari gurin gano akwai cikin ko babu, saboda wannan hormone ɗin da ake iya samu a fitsarin mace lokacin da take da ciki. Idan mutum ya siyo PT strip, depending on kamfanin da ya siyo, kowanne a bayan shi akwai direction na yadda ake amfani da shi, wato suna nuna yadda mutum zai amfani da shi a bayan shi da kuma yadda zai karanta result ɗin bayan ya yi amfani da shi. So amma generally speaking, ga yadda ake amfani da PT strip. So idan kika siyo naki, sai ki duba, idan da wani bambanci sai ki amfani da shi yanda waɗanda suka kera shi suka rubuta a yi amfani da shi. So duk lokacin da zaki yi gwajin ciki, ana ba da shawara ki yi amfani da fitsarinki na safe, wato kina tashi da safe, wannan fitsarin da ya taru a bladder ki sai ki amfani da shi. And idan zaki amfani da shi, ana so ki amfani da mid stream urine. Idan aka ce mid stream urine, ana nufin ba fitsarin da kika fara fitarwa ba kuma na ƙarshe ba. So bayan kin fara fitsarin, na tsakiyan shi zaki yi amfani da shi. So zaki iya yin test ɗin ta hanya biyu. Hanya ta farko shine ki samu roba mai kyau, bayan kin fara fitsarin ki tsaya, sai ki yi fitsarin na tsakiya a cikin roban, sai ki yi sauran fitsarin a ƙasa kuma a ina zaki. Wannan fitsarin da kika ɗiba a roba, sai ki buɗe wannan PT strip ɗin. A PT strip ɗin zaki ga mark, zaki ga da aka yi ma arrow yake facing ƙasa. Zaki sa wannan PT strip ɗin cikin roban fitsarin ne ya tsaya daidai wannan layin, kar ya wuce wannan layin. Ana nufin wannan shine iya tsawon da zaki iya wannan PT strip ɗin cikin fitsari, kar ya wuce haka.
sakawa
Hanya na biyu da zaki iya shine ki tara wannan PT strip ɗin a cikin fitsarin ki lokacin da kike yin fitsarin. Sai ki tabbatar cewa baki jiƙa shi gaba ɗaya da fitsari ba. Amma hanya na farko ya fi sauƙi, saboda shine zaki iya tabbatar da cewa baki jiƙa gaba ɗaya PT strip ɗin da fitsari, fitsarin bai wuce layin da ake so ya wuce ba. So bayan kin saka wannan PT strip ɗin a cikin fitsari, abu na gaba shine ki samu guri ki aje shi, ki bashi kamar minti 2 zuwa 3, lokacin zai baki result ɗinki. Depending on company, kamar yadda na gaya muku, wannan da nan zai nuna, wani kuma zai ɗan ɗau lokaci, ba matsala bane, at least dai minti 2 zaki iya samun result ɗinki. So bayan wannan akwai abin da ake kira control line, akwai kuma abin da ake kira test line. So ko akwai HCG a fitsarin mace ko babu, control line shi zai fito, shine layin sama gaba ɗaya. Idan kuma akwai HCG a cikin fitsarin mace, shine lokacin da test line zai fito. Shine kuke ji a ce in layi biyu ya fito akwai ciki, in layi ɗaya ya fito babu ciki. To shi layi biyun da zai fito control line ne da test line. Idan kuma aka samu ba HCG a fitsarin, control line kawai zai fito, kun ga layi ɗaya kenan. So kamar yadda na muku bayani, idan aka samu control line kawai ya fito, ba ciki kenan. Amma idan aka samu test line kawai ya fito, control line bai fito ba, test ɗin ya zama invalid. Idan kuma aka samu gaba ɗaya ba wanda ya fito cikin su, shi ma test ɗin ya zama invalid. To kamar yadda kuke gani a wannan hoton, gashi nan duk bayanin da muku gashi nan a wannan hoton, ga mark line nan iya inda ake so fitsarin ya tsaya, ga layukan nan guda biyu, control line sama, test line mai ƙasan shi. Sai kuma ga wannan, in duka biyu control da test line suka fito positive, in ɗaya control line kawai ya fito negative. In aka samu test line kawai ya fito invalid, in duka basu fito ba invalid. To bayan gwaji result ɗin zai iya zuwa guda uku, ko dai positive ko negative ko kuma invalid. Idan aka samu positive, yana nufin akwai HCG a fitsarin mace, wato akwai ciki. Amma idan aka samu result ɗin negative, to abu uku yake nufi: ko dai babu ciki, ko kuma an yi gwajin ba daidai ba, ko kuma cikin bai kai lokacin da za a iya gano shi ta awon fitsari ba. So yanzu zan lissafa muku abubuwan da za su iya sa ka yi gwajin ya nuna ma akwai ciki bayan babu ciki, ko kuma ya nuna ma babu ciki bayan akwai ciki. Abu na farko shine kuskure ga wanda ya gwajin, wato user error. Idan aka samu wanda ya gwajin bai yi daidai ba, za a iya samun result ɗin da ba daidai ba. Abu na biyu, idan aka samu mace ta yi losing cikinta. Akwai waɗanda za su zo su ce sun yi gwajin ciki a gida, suna da ciki, amma sun je asibiti ko kuma sun je an musu hoto an ce babu ciki. Abin da ke faruwa a nan shine idan aka samu mace ta yi ɓari, ta yi losing cikinta, ko da cikin ya fita, in aka yi gwaji za a iya samun HCG a cikin jikinta. So kun ga shi pregnancy test zai nuna positive, amma aka yi hoto ba za a iya ganin cikin ba.
Shan maganika, shan wasu kalan maganika
waɗanda za su iya increase level na beta HCG a cikin jikin mace.
Musamman wasu kalan fertility drugs.
Abu na gaba shine idan mace ta kai menopause, beta HCG level ɗinta zai iya increasing ta yanda idan aka yi gwaji zai nuna positive bayan kuma ba ciki ne da ita ba. Waɗannan su ne wasu daga cikin dalilan da za su iya sa pregnancy test results ya canja. Allah ya sa mu dace.